Godiya ta tabbata ga Allah mai jibintar lamarin bayi salihai, Allah ka sanya mu cikinsu. Jalla jalaluhu, mahaliccinmu, mai kowa mai komai, abin bautanmu, madogaranmu, wanda shi muke tsoro, wanda shi muke ƙauna. Allah, ka kalle mu da rahamarka ba da halinmu ba. Ka kawo mana ɗauki, ya Allah, daga halin da muke ciki: talauci, fatara, mayata, talaulautuwa, tajarifi, fitintunu ta jiya ba irin ta yau ba. Ga sunan, sai ka ga fitinar yau kamar ta fi ta jiya. Yau ai ba nesa yake gabarin tunaninku ba. Yau shekara 40 cif cif da aka yi Tatsine a Kanon mu ta Dabo. Fitinar da Boko Haram ta zo sai ta shafe ta danne ta. Ai kware kuwa, in dai ka san wancan, mu mun santa, mun kuma ga wannan. To haka abin yake, fitina takan zo ta baya sai ta girmi ta girmo da ta wuce. Allah, kawo mana ɗauki.
Amin.
Ka kawo mana agaji, ya rabbal alamin. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta, farin jakada, Annabi Muhammadu, da ba a yi irin shi ba cikin mutane, ba kuma za a sake irin shi ba, alaihi salatu wassalam. Mafi girman halittar Ubangiji, mafi tsadansu, mafi samun fada a gaban Ubangiji. Bin shi bisa sunnar shi shine zama lafiya. Ƙirƙirar bid'ar da kake yi kana san shi, kana kaza kaza, shirme kake yi. Ba a zuwa gaban Allah da wannan shirmen naka na bauta da wai kake yi kana murna haihuwar shi. Ku kiyaye bid'a. Bayan shirka, mafi haɗarin babu irin bid'a. Kowa ya gyara maka kuwa, a je shi gefe, don bai ɗauko daga malami ba, daga malamin shi ya ɗauko. Za ku yi baran-baran da shi in kiyama ta tsaya, wallahi billahi talla. Tun da wuri ahir kowa ya akramakallah mad dalil, gafata malam, babu dalili. Ce ne ba mu samfuri ya annabi ya maulidi. Wannan na shigo da wannan ne saboda muhimmancinsa. Ina so in yi ne, amma yaya yi don in samu abin koyi? Saboda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ina son koyi da shi ne, ya yi? Sannan za ku raba gari da shi barhama da tsaki, dan babu, sai dai a janyo kudu da arewa a haɗa su. Kai mai hankali sai dai kai dariya kawai, ka san ƙarya ce ta ƙare. To Annabi Muhammad kenan sallallahu koyi ake da shi, ba ka ɗauko aya ka murɗe ta wanda duk ɗalibin ilimi sai maka dariya ba. To ba shine maudu'i na ba, wannan guziri ko kuma ribar khutuba ce. Tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi da sahabban shi dakka kirkaka daɗaɗa gwaraza, da ba a yi tawaga farar tawagar alkhairi irinsu ba bayan annabawa, musamman macirin tuta Abubakar Siddiq da Umarul Faruq da Uthman ma'abocin haske biyu, Ruqayya da ainihin Ummu Kulthum, da Sayyidina Ali baban Hassan da Husaini, da sauran sahabbai da suka halarci Badar da 'yan bai'atul Ridwan. Allah ka ƙara gaisuwa gare su, ka haɗa mu da su a gidan rahama da falalarka da karamcinka da kyautatawarka, ya Allah, da baiwarka, ba da muna da aikin ba. Amin. ‘Yan uwa masu albarka, ta akan hadisi ne mai lamba 4019. Wannan hadisi al-Imamu Abu Abdullahi ibn Majah al-Qazwini ya fitar da hadisin. Ibn Abi Dunya ya ambata cikin Kitabul Uquba, kuma hadisi ne sahihi ko hasan Ko abin da ke tsakanin su biyun nan, babu yadda za ka tura shi ɓangaren rashin inganci. Iya bincike ya tabbatar da haka. Hadisin sahabi ne, ɗan sahabi, Abdullahi ɗan Umar. Shi za ka ce radiyallahu anhuma, amma Anas sai ka ce radiyallahu anhu, saboda baban Anas kaga ba musulmi ba ne. Sai ka taƙaita at-taraddi akan Anas, amma uban fala, li'annahu mata kafiran mushrika. Amma Ibn Umar sahabi ne, ɗan sahabi. Ya ce muna zaune sai manzon Allah ya ce da mu, ya ku taron waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Kamar ka ce sun ce na'am, labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah. Ya ce to akwai halaye guda biyar, khisalun khamsun, wasu abubuwa ne guda biyar in aka jarrabe ku da su fa, in fa har waɗannan abubuwa suka same ku fa a duniyarku, sai ce kai, ina roƙon Allah kada ma ku rayu ku ga lokacin. La ilaha illallah. To me za ka ce idan mu mun ga lokacin? Su an musu addu'a kada ma su ga lokacin, to ba su kuma ga lokacin ba. Wani hannu fihi. Na farko sai ke cewa in dai alfahsha ta yaɗu, ta yaɗu, ba a shayi ko kunya ko kara, to ku jira cututtuka da annoba annoba irin samfurin da magabatan mutane masu yi ba su taɓa ganin irinsu ba. Sai ga shi kuwa mun gani a yau. Alfasha aka ce, kuma da ka ambaci alfasha ana maganar mu'amala ta jima'i ne ai galiban galiban, in ba ka ba giya ma alfasha ce, zinace zinace da luwatsi, akramakumullah, a'udhu billah, da musahaka, har ma da bin dabbobi. Allahu akbar. Ta yadda har ma ba a jin kunyar zinar. Kaga yarinya yar musulma wa ita ce sarauniyar kyau a jami'a, ana kiranta Miss Campus. Zaɓen sarauniyar kyau ko sarauniyar muni ai kwangila ce daga kafirai da suka buɗe ma Allah dama. To suna son su tallata kayan, suka ga ina wace al'umma ce ke da kamun kai, suke da jagorancin da ba zai taɓa, suka ce musulmi, to ku tallata wannan kasuwancin, so muke su ma su lalace da muka lalace. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Ita ce magana za ka sa bullo maka da misali irin su wani women empowerment, kalmomi masu daɗin gaske, youth empowerment. Kila ba ku san tarihin kalmar empowerment ɗin nan ba ku. To mu samu lokaci mai muhadara a kai, ku ji asalin abu ɗin. Amma a dunkule, a cure, a mulmule, a haɗe, a tare wuri guda, tun 1979 suka fitar da ƙudiri mai suna CEDAW. Ƙunshin wannan kundin shine aka fasalta shi. Hanyar aiwatar da kundin ne shine ku shigo da sunan ba mata tallafi, kaza kaza kaza. Kuma lallai matan suna zaune cikin kunci aurare da yawa. Kuma ka kiyayi talauci, wanda ba shi da shi in ka ba shi sai bi ka, ko da shi ne kuwa, sai wanda Allah ya tsare shi. To wannan kenan a takaici. Amma hadisin cewa yi idan alfashar zina ta yaɗu, to abin da zai kasance kenan cututtuka. Sai gashi an ga syphilis, ciwon sanyi, da gonorrhea, da herpes, da HIV AIDS, ciwon da ke karya da ke balla garkuwar jiki. Wato jiki na da garkuwa ƙwarai, almana'a aljasadiyya haka suke kiransa, almana'a aljasadiyya, human immunovirus shine HIV, wanda aka fassara da ainihin AIDS, wanda na sha fassara ma'anar AIDS zuwa asalin turancin da ya dace, Allah's inevitable destruction of the sinners shine ma'anar AIDS ni a tarifi na. Su ku abinda suka ce acquired immune deficiency syndrome, mu kuma muka ce Allah's inevitable destruction of the sinners. Duk sun baka ma'anar AIDS.
Ragargazin da Allah ke masu sabo kenan. Allah ka tsare muka kare mu. Annabi ya ce in dai alfashar zina ta yaɗu, abin da zai faru kenan. To gashi nan ana yada ta hanyoyi iri-iri. Wayyo Allah, musamman fitowar intanet yau, fitina iri-iri a waya, a talabijin, a radio. Akwai wanda aikinsu ne wallafa littattafai kawai na gharama gharama, love stories, don jan hankali da fisgar matasa da rudar da su. To ba mahallin tafsili ba ne. Na farko kenan. Na biyu ya ce da zaran mutane sun tauye mudu, shine almikiyal, daga kala ya kilu kailan, da kuma mizani, ma'auni irin na lita, hectoliter, decaliter da sauransu, misali litrat, ko ka je ka sai misali ainihin lemo a sa maka a cikin sikeli, ba shi ba ne mizani. Da zarar mutane sun tauye, to Allah zai jarrabe su da masifa uku: wahalar samu abin kaiwa baki, da bakin talauci, da muguntar masu mulki. A to ba mu gani ba yau ba? Je ka gun masu sai da manja, ka buga misali. Akwai masu sai da manjan da ɗazu nake samun labari, ƙarin abin da na sani, har kwata akwai masu a cikin manja, kwata. Wani irin shaidan ne ya kai muku hari haka bayan Allah? Da wani irin mai a hargitsa asalin manja ɗin, ka sha ka dinga tsurewa, yakan yi dalilin mutuwa. Sai ka iske koda kaya ya yi tsada, ya yi tsadan kuma, amma an rage quantity, an rage adadin. Tauye mudu yau sun ma damu. Wani ke gaya min wani bawan Allah yana sai da pure water, waɗanda suke saidawa a ai kun dai san leda ɗin yan ₦5, yanzu ta fi kafin ₦5 yanzu nan. Sai ce to shi zai dinga saidawa a leda ukekiya luƙeƙiya don ta isa alwala. Sai suka yi gangan ko daga suka ce kar ka ɓata mana kasuwa, alwala to ka fasa. Ruwan curut suka rabi kuɗi. To ai fiye wata da sauƙi, don shi zaka ce aron ya cika ko ina da ina ko? Amma kalli abun haka, in ka je misali masu sai da hata gawayi ɗin nan, gawayi baki kirin yau, sai kasan a tara maka ainihin tsabar, wato kawai ƙasa, asalin gawayin ɗan curut da sunan buhu ɗaya kuma 3,000 za ka biya. Ba fa kafirai ke wannan tsiyar ba, mu ne. Shinkafa baka ci magani ka sai shinkafa buhu ka ganta har baki ba, a'a, ɗaga ta za ka iska wani irin fafa lolo a sama, wanda inda za ka ɗora kwano uku wallahi zai shiga. Kuma ka zo gida ka ce na sai muku buhun shinkafa. Allahu akbar, bawan Allah. Shi kuma ya karɓi kuɗin, yana kuma tare da tsinuwar Allah bai gane ba ko a jikin shi kuma. Sannan kana kuka da mai mulki wani da wani wani. Na'am, dole a yi kuka da ku masu mulki, domin ku ne shugaban da za ku yi taka ma abin mulki ta kunki. Ai babu gagararre sai bararre, an bar ne na gagara. Misali nake ba ku, haka abun yake. Tauye mudu, tauye mudu. Kanan nan tamu in ne maka rantsuwa da wahala ka samu gari na bakar fata da ake karatu da karantarwa, ba zan maka fara ba ko ne rantsuwa kuwa. Amma kalli abin da ke faruwa na inda za ka je Benin da Nijar, ƙasashen Faransa, ba za ka ga irin wannan ba a iya sani na ne. To wai me ya same mu ne? Tambayar kenan, me ya same mu mu wai? Masara kuwa ka sai buhu kodago za a tara maka da yawa. Hatta mai kasa tumatir shi ma wannan bala'in ya shafe shi. Sai a sa ƙanana 'yan mici-micin yangu-yangu, a ɗebo luka-luka ƙwaya biyar, a yi tadlisa ta soya, in ji malaman hadisi. Wa haka ba duk ya ɗauki ma'anan tauye mudu. Kuma tauye mudun ya haɗa hatta da ma'aikaci da ke karɓan salare bayan bai yi aikin ba. Ai ka tauye mudu.
Kai aka gurza maka takardar ɗaukan aiki da sharuɗa, sannan baka yi ba, kuma kana karɓan kuɗin. Ko ka je gun aiki ƙasa da sama da lokacin da aka ce 8 ya kamata ka zo, kana zuwa ƙarfe 11. Wani ka sa min hannu cewa ka ce na zo. Ku yi ƙarya da ha'inci, sannan kana buƙata a biya ka, sannan kuma kai ne number one wajen tsine masu mulki. Ga ka da matsala tare da kai. Gwano baya jin warin jikin shi, ya ko kamata ya ji warin jikin nashi, in gyara zai yi gyara. Allah ka gyara halayenmu. Abinda hadisin ya faɗa kenan, kuna tauye mudu ga abin da zai faru. Annabin Allah Shu'aibu, Allah ya ƙara mai aminci, mutanen Madiyan sun shahara tauye mudu. Yace wala tabkhasu an-nas ashya'ahum. A wani wuri wazinu bil qistas al mustaqim ko qistas fi qira'atin. Tauye mudu. Ko ka iske ayaba ɗanya shatab, an nunar da ita da ƙarfi da yaji, a watsa mata chemical, nukakkiya ba nuki irin na gaskiya ba, abin na da yawa. To sai ce kuna tauye mudu ga abin da zai faru da ku. Ko ba ma ɗaukan izina, ko ba ma wannan ba, in ka ce kai a cikin sawunsu za ka yi kirki, za su kuma yaƙe ka. Kar ka ɓata mana kasuwa. Eh, kun yadda ku kar ku ɓata ka, amma ku ɓata lahirar ku. Shi ke tabbatar da ba ku da hankali. To mai hankali ba zai wannan ba. Ai riba yar kaɗan mai albarka ta fi mai yawa in ma a samu wadda take tsinanniya koto. Eh wallah, Allah ka gyara mu. Na uku ya ce da zaran mutane sun hana zakkar dukiya, sai Allah ya hana musu ruwa, ya riƙe ruwan. Ruwa shi ne jigon rayuwa. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun, can cikin sura mai lamba 21, Al-Anbiya. Sai riƙe ruwan. Suka ce in ma ya ba da ruwan, sai ruwan ya zama mai fitina, ita kashe mutane, rushe-rushe. Ya ce ba domin dabbobi da ba musu raba wallahi. Ashe wani lokaci albarkacin ma kare da kake jifa da dutse ne ma ake maka. Dan ga abin da hadisin ya faɗa, walaulal baha'imu lam yumtaru. Hana zakan dukiya. Uku kenan. Na huɗu ya ce mutane ba za su taɓa warware alƙawuran da ke tsakaninsu da Allah ba, sai kaga Allah ya ƙaƙaba musu abokanan gabansu suna cin zarafinsu, ƙwace dukiyoyinsu da wulaƙanta su da kora su daga inda suke. Mu kalli tarihi mana, ai mun sha ba da misalin tarihin Andalus, the Iberian Peninsula, abin da ya faru game da musulmi tun shigowar Abdurrahmanu Dakhil shekara ta 711 a kalandar Bature, har lokacin da aka kori musulmi a shekara ta 1492 ƙarƙashin Ferdinand da matarsa Isabella. Me suka yi musulmi? Kaburburan da aka binne musulmi na shekaru 30 sai da suka tone, suka ce hatta gawan ba buƙata gawakinsu a fitar. Je ka Spain, musulmin da Allah ya ba su dama sai suka juya ma Allah baya, sai kiɗa, sai neman matan banza, sai iskanci, sai tsiyatako. To Allah kar ka kawo mana. Amma shi fa Allah ba shi da alaƙa tsakanin shi da kowa illa ta'a, ba shi da ɗanwa ko ɗan ƙani ko ɗan kaza kaza kawai. Abin da ya ce fattaquni, sai ce ya ulil albab, ya ku masu hankali ku ji tsoro na. Kenan mara hankali abin da kake so shine wannan magana. Allah ka sanya mu cikin ulul albab, ulul absar, ulul nuha, ahlut tuqa. Amin ya rab. Alƙawari tsakaninka da Allah, sallah kan lokaci, ba da zakka, bin iyaye, ko sun mutu ka bi su, ko sun mutu ka kula da abotan da suka mutu suka bari. Ai shine ma'anar. Wani abokin mahaifinka ne, to ya riga ya rasu, duk lokacin da ka je garinku, gidanku, ka je ka gashe shi, ya ce wane ai dan wane abokina, Allah ya ma albarka. Kaga wannan shine ma'anar wato ka tsare wudda abik.
Haka ƙawar mahaifiyarka, duk tsufanka kuwa, to muddin kana da iyaye a raye ko sun mutu, muddin kana numfasawa, ba za ka daina musu da'a ba, ko da suna ban ƙasa kuwa. To sai muka aje wannan, shine ɓangaren abin da ake nufi da in suka bar alƙawarin Ubangiji. Na biyar sai ce da zaran shugabanninsu ba sa hukunci da dokokin Allah, to Allah zai dinga gwara kansu, su kasa haɗuwa, su dinga rigima da junansu. Mun ga misalai da yawa a ƙasashen Larabawa. Wa ma zalika annabi ba'id. Ga siyasa nan ta tinkaro, ku shiga taitayi, a kiyaye, a kalli nagartattu, mutanen kirki. Ina ne musulunci zai ɗaga, muna tare da wannan tafiyar. Ina ne musulunci zai gama da cikas, ba ma tare da su. Mu addinin muke kallo da inda za a yi fada da shi, an gane? Sannan kuma wasu waye nagar cikinsu, ina nagartattun, urbabu ku aje su gefe, kowaye kuwa, kowaye, ba kuma kwaɗayi da abin duniya ba. Siyasa a yadda take ai ba tamu bace, tsintacciyar mage ce, ba tsarinmu bane, wani abu ne aka ɗora mana shi ƙarfi bayan da ka iya. To sai kai kaffa kaffa, kalli ina za ka sa ƙafarka, ina kuma ka cire. Hadisin kenan. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين رب العالمين. اللهم نسألك أن تمن علينا بالهداية يا أكرم الأكرمين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا يا رب العالمين. اللهم نسألك أن ترزقنا التوبة النصوح قبل الموت ورزقا واسعا يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. صلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين، وقوموا إلى
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.